Abbas bayan rasuwar manzon Allah yana da shekara 13. Kafin annabi ya rasu, annabi yana goya shi a jaki, idan suna tare suna tafiya yana ba shi ilimi. Ya gulam, inni uallimuka kalimatin. Ka duba tauhidi. Ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajidu tijahaka, wa idza sa'alta fas'alillaha. Annabi da kansa ba yana tafiya da Abdullahi dan Abbas goya akan jaki, amma annabi na koya masa tauhidi, yana koya masa ilimi. Shi yasa bayan rasuwa annabi yana da shekara 13 a duniya, amma duk da haka nan ya haddace hadisai nawa? Hadisi 1666 a kansa. Hadisi 1666. Matasa, hadisi nawa kuka haddace? Wani ko arba'una hadis bai haddace ba, amma shi ma sai ya kafa kyamara, alhamdulillah. A'a, ka je ka duba wancan littafin na Safahatun min Sabrul Ulama'i ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil. Aka tambayi Imamu Ahmad dan Hanbali, mutum ya haddace hadisai 40,000 a ce mishi malami? Ya kau da kai ma, ko sauraron tambayar bai ba. Ga mata malam, wanda ya haddace 60,000 a kira shi malam? Ko kallon mai tambayar ma yayi. Sai aka ce 100,000 fa, wanda ya haddace hadisi 100,000 a kira shi malam? Ya ce al'ana ya arifu shay'an, yanzu dai ya dan san wani abu. A to kawai yara 'yan bankaura, yara 'yan bankaura suna magana muna jin kunya. Shi yake magana, kai kake jin kunya. Kuma a cikin Ahlus Sunna aka fi samun wannan. Kuma in an faɗa mutum ya je kai ƙaran mu, mu muna zagin Ahlus Sunna. A'a, kai baka san ni ba ne, kila baka san inda na fito ba. Wannan duniya da nazo, na zo ne da kai baka iya hana ni komi cikinta. Ya kamata ka gane wannan. In dai abu addini ne, wallahi sai na faɗa. Kuskure in dai baka so mu faɗa, kar ka yi shi. Eh, yanzu wannan tirka-tirkar da ake yi cewa ɗaya daga cikin ɗaliban sunna zai karantar da littafin Al-Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, misali, tirka-tirkar ma ya kamata a yi ta? Eh, ya kamata asalan a shiga wannan tirka-tirkar? Muna kullun duniya tana gane haka nan muke, ba mu da tsari Ahlus Sunna. Kowa na yaran naku on his own ne, kowa ba bai abin nan kowa. Ya kamata mu san Ahlus Sunna, mu san ciwon kanmu, mu san abin da muke yi, menene abin da al'ummar mu take da buƙata a yanzu a koya mata, meye yanayin da muke ciki, wane ne ni a gidan karatu. Idan kowa zai ɗauko abin da ya ga dama ya yi, malam, kafin shekara 10 al'amura sun rikice mana. A yanzu ma ba su rikicen ba ne? A yanzu ma lamurra ba su rikice ba cikin Ahlus Sunna? Allah ta'ala ya ji kan Dr. Abubakar Birnin Kudu, ba dan ya mutu ba. Ina daga cikin masu amfana da nasihohinsa akan yadda ya kamata a samu ɗaliban ilimi da natsuwa. Ina amfana da shi, kuma ko da zuwa a gana sa a shafi na ba tawalu ba ne. In dai waɗannan sharuɗa da Sheikh Albani Zaria ya ambata sai ka kiyaye su ne ka iya karantar da Al-Musannaf, ni ban kai ba, ni ban kai ba. Kuma gaskiya kenan, ba wani tawalu, ban kai ba ne kawai. Yawwa, ban kai ba, amma tun da kai ka kai, je kai. Zuwa ya tambayi 'yan tawaye, menene laifin Aliyu a wurinku kuka yi masa tawaye? Shikenan, alhamdulillah, an tashi kenan ko? A ai abin da yasa za a tashin dan dama na san lokaci yayi. Suka ce meye matsala Aliyu? Cewa abubuwa ne kamar guda uku. Abubuwa kamar guda nawa? Abubuwa kamar guda uku shine laifin Aliyu a gurinmu. Na farko, annahu hakamar rijala fi dinillah. Ya yadda an sanya alƙalai mutane. Ana ganewa? Ya sanya mutane alƙalai. Na biyu, Daga cikin laifinsa a wurinmu, ana gani ko? Annahu qatala Aisha wa Muawiya, ya yaƙi Aisha da Muawiya, sannan bai karɓi ganima ba, bai kama bayi ba. Laifinsa na uku, ya cire wa kansa laƙabin Amirul Mu'minin. Wannan shine laifi guda uku da suke tuhuma Aliyu da shi. Ai alhamdulillah, laifuka ne wanda tunda duka babu wanda yayi na nasarai ko? Abdullahi dan Abbas ya ce idan ne muku bayani kuka fahimta za ku dawo? Suka ce za mu dawo. Ya ce na ɗaya, Allah ta'ala ya ce la taqtulu sayda wa antum hurum. Wannan duk mun san wannan aya. Har Allah ya hukunci ya ce duk wanda ya kashe farauta zai ba da irin jinsin wannan abu. Misali, wanda ya kashe gada zai ba da akuya ko tunkiya. An gane? Wanda ya kashe abin nan zomo da sauransu. Sai ce afa hukumur rijal fi hakan dima'i anfusihim wa salahi zati bainihim ko a haqqu am hukumuhum fi arnabin? Yanzu wannan zomo ne fa aka taba. An lura? Shin hukuncin zomo wanda bai wuce ɗan rubu dinari ba, ɗan kuɗi kaɗan, shi ya fi cancanta a tsaya a kai ko kare jini? An lura da magana? Idan Allah ya ce a kawo ya hukumu bihi zawa adalin minkum, ba haka Allah ya ce ba? An yadda da a kawo rijalu su hukunci fi arnabin, akan zomo, a kawo mutane su hukunci fi arnab. Allah ya ce duk wanda ya kashe zomo, mutum biyu za a nemo su zo su yi mashi hukunci, su faɗi abin da zai ba da a matsayin yayi biya. To ina ga wajen kare jinin mutane, dan an ɗauko shin da zomo da jinin mutane, da jinin zomo da jinin mutane, wane ya fi cancanta a kawo a yi zama don a kare shi? Shine tambayar da Abdullahi dan Abbas ya musu. Suka ce gaskiya ne. Ya ce kun fahimci wannan? Suka ce mun tsallake wannan. Aka je na biyu, shi ma suka ce Aliyu ya yaƙi Aisha amma bai ɗauki ganima ba, sannan bai kama baiwa ba. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce eh, tambaya ne ya musu kamar guda biyu. Tambaya ta farko ya ce afakuntum turiduna an tasbu ummakum, kuna son ku kama uwarku a matsayin baiwa? Uwarku Aisha ba uwar mu'minai ba ce? A cikin ku in aka yaƙi akwai wanda zai iya kawo matan manzo Allah kai ta gida ya halatta ta kamar yadda ake halatta mata? Akwai wanda zai wannan tsaurin idan? Abdullahi dan Abbas ya tambaye sai ce za ku iya? Aliyu baya iya tsaurin ido ya kama Aisha a matsayin baiwa ya kai ta gida ya halatta ta kamar yadda ake halatta bayi, ku za ku iya yi? Suka ce a'a. Yace kuma in kun ce ba uwarku bace kun kafirta, in kun ce za ku iya kama ta a matsayin baiwa nan ma kun kafirta. Ku zaɓa wa kanku kafircin da kuke so cikin guda biyu. Suka ce ko ɗaya ba su iyawa. Yace to shi ma don haka Aliyun bai yi ba. An bayyana ai abin da kuke gudun shi ma Aliyu shi yake gudun, shi yasa ya bari. Mun fita daga wannan? Suka ce mun fita. Na uku shine na ƙarshe ko Aliyu ya kore wa kansa ko ya janye wa kansa laƙabin Amirul Muminina. Sai ce to ai annabi ya fara lokacin da aka ce ya ce a rubuta wannan shine alƙawarin Muhammadu Rasulullah da mutanen Makka. Suka ce a'a, da mun san kai Muhammadu Rasulullah ma qatalnaka, ai da ba mu yaƙe ka ba, mu a wurin mu kawai ba Rasulullah ba ne kai. Sai ya ce wa Aliyu a share wa ana Rasulullahi wa in kazzabtumuni, ni din manzon Allah ne, ko da kun ƙaryata ni dai bai cire ni daga cewa ni ba annabin Allah ba ne. Annabi yasa aka cire kalmar Rasulullahi gare shi a cikin rubutu ba, amma wannan mun san sulhu Hudaybiya abin da aka yi kenan. Wane ne yafi girma tsakanin cire kalmar Rasulullahi da kalmar Amirul Muminina? Jama'a mun lura, amma haka ya faru. Da wannan abin ne Abdullahi dan Abbas ya samu ya ceto mutum 20,000. Mutum dubu nawa? 20,000 suka tuba suka dawo, aka ci gaba da tafiya da Aliyu. Ilimi yayi rana ko bai ba? Yayi aiki ko bai ba? To duk wanda ya kawo biɗa irin su masussuka ba da zagi ake karya su ba. An lura? Wani bidiyo da na saki kwanan nan wanda masussuka da bakinsa ya ce shi almajirin wani malami ne a Katsina, shi kuma wancan malamin da shi ma aka faɗa Mai Tatsi ne, bi ma'ana dai gidan Mai Tatsi ne. Akwai wani wanda yake ganin kamar ya isa a Katsina, ya fito yake cewa duk wanda yake abin nan akan Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne, akan Muhammadu Marwa ba dan halal ba ne. Duk wani ɗan uwa ya maganganu. Malam Mai Tatsi ne fa yana nan network ne, yadda suka tada fitina lokaci suke jira su sake tada fitina.
Tunda aƙida ce, ajanda ce ta wasu mutane. Jama'a, mun lura? Amma dukkan su ana amfani da ilimi ne a karya su. Sheikh Kabiru Haruna Gombe da ce, gabata malam, wannan faɗan da kuke gani ba ƙarami ba ne. Lamarin masussuka ya wuce da kake tsammani. Manufa ce mummuna, kuma yana jan mutane, musamman daga cikin 'yan ɗariƙu. Ina wa Sheikh Kabiru Gombe wannan bayanin, muna jihar Kebbi, ba zan manta ba, an gayyace mu tare a jihar Kebbi za mu gabatar da wani karatu. Ina wannan magana, ka san Sheikh Kabiru Gombe, shi dariya yake yana kallo na. Ashe ya shirya musu wata shiryayya. A wallahi ban sani ba. Sai naga kamar ba zai magana a kai ba. Da na hau mimbari sai na fara yin magana kan 'yan Tatsine. Ashe kawai ni abin da kuke cewa taɓa kalashi. Da na bashi wuri ya zo yi wannan tambayoyi guda 10, tun da ya fara su sai da ya tambaya 100, har yau ba amsa guda ɗaya. Ana ganewa? Yauwa. Sannan da suka ɗan fara faka faka faka, san an yanka abu bai mutu ba, sai a biyo da aka biyo da ɗauraya. Yauwa, da haka da ilimi ake amfani a karya wanda yake ɗan biɗa. Ɗan uwa, abubuwan suna nan, musamman gaɓoɓin nan na ƙarshe, wallahi su ne mafi mahimmanci abin da na so in faɗa, amma Allah ta'ala bai kaddara haka ba saboda yanayin lokaci. Za mu yi haƙuri da abin da ya samu. Abin da nake so in rufe mana da shi shine, na farko dai ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri da ni. Wallahi ina da damuwa sosai akan matsalan musulmi, musamman kuma matsala ahlus sunna. Abin yana damuna matuƙar gaske yadda al'amarin mu ya tsaya wuri ɗaya cik, muka kasa yin abin da ya kamata, tare da cewa za mu iya. Allah ya ba mu duk wata dama. Yau duk abin da ake so a yi a bokwance, in dai boko ne, wani irin ɗan boko ne ba mu da shi? ‘Yan kasuwa wani iri ne ba mu da su? Sojoji wani iri ne ba mu da su? Ba abin da zai gagare mu. Abin da muka rasa shine tsari, abin da muka rasa shine manufa. Shi yasa na takaita, tunda yanzu ina tare da shugaban ƙungiya na yankin Suleja, to shugaba ya ji ni da kyau, kuma ina maimaitawa. Ni a fahimta ta, ‘yan izalar da ke Suleja kaɗai suna iya yin jami'a, bare na jihar Naija, bare na Najeriya gaba ɗaya. Wannan shine fahimta ta. Kawai mu sanya kharitatu amal, mu zauna a fara aikin, a ce za a yi. Idan aka ce za a yi kuma aka zauna za a yi, to malam, abin da mutum ɗaya ya yi, taron jama'a abin yana gagara su. To amma akwai manufar a yin, manufa a yin akwai ta. To yanzu muna kira ga shugaba, ba ina magana da shi shi kaɗai da zatinsa da shaksinsa ba. Ku lura, duk wani wanda yake shugabanci a ƙungiyar nan, na san yana ji na tun daga sama har ƙasa. Duk abin da muka sa gaba ba zai gagare mu. Abin da muke buƙata shine mu yi wa kanmu tsari. Kullum MTN na cin kuɗin mu, Glo na cin kuɗin mu, hanyoyi da yawa suna cin kuɗin mu, ko ba mu fasa ba su kuɗin ba. Wallahi muna iya wani tsarin da kullum a rana zaka jefa wa musulunci ₦100 a account. Kamar lissafi, mutum 1,000 sun ba da ₦100 ɗari nawa? Mutum 1,000 sun ba da ₦100 ɗari, miliyan 10. To mutum 100,000, mutum 1,000 sun ba da naira ɗari ɗari, 100,000. A dai duba, an lura ɗaya. Idan muka ba da ₦100 ɗari mu 1,000, idan mu 10,000 ne fa? Idan mu miliyan 1 ne fa? Mutum miliyan 1 kowa ya ba da ₦100 ɗari, miliyan 100. An lura? Tun nan jari ya samu. Sai mu tara naira miliyan 100 kullum har na wata guda. Miliyan 100 sau 30 nawa kenan? Eh, miliyan 100 sau 30. Sai mu ci gaba da tara kuɗin. Sannan a lokaci ɗaya kuma wayancan da aka fara tara sun tafi kasuwa. Nan da nan sai ka ji mu a kasuwancin gidaje, a kasuwancin filaye, mu ne estate developers, mu ne kaza, mu ne kaza. Duk kuɗin musulunci ne. Sannan mu sama wa 'ya'yan mu aiki. Malam, kafin wani lokaci mun tsallaka wancan tudu.
Amma kullum a tara mutane, in tansurullaha yansurkum. Waye bai haddace wannan ba? Yanzu mutane sun gane suna so su taimaki Allah, bullo da hanya. A Suleja kawai yau a ce ana tambayar shugaban Izala, ɗan Izala nawa ne a Suleja, nan aikin zai fara. Ban ce fa shugaba nan bai sani ba, ina sa ran ya sani. Ɗan Izala nawa ne? Ku yi wa al'umma ku rijista. Zamanin da muke ya wuce wannan. Ɗan Izala nawa muke da shi a Suleja? Guda kaza ne. Maza nawa ne? Mata nawa ne? Yara nawa ne? Me kowa zai iya yi? Waɗanda suke da wannan tsari, ba na son faɗar su don kada ya riƙa ɗaukaka su, amma wallahi kan tsari suke tafiya. Don yanzu da na faɗi abin da ƙoƙarin da suke yi, wani zai ce na je ina yabon su saboda ka san muku akwai sharri. Wato ba za a faɗa ba, a sharrin ne, kuma gaskiya ce aka faɗa ba, waƙi'i ne, la yunkiruhu ahad. Wallahi jama'a, muna iya gyarawa, muna iya me gyarawa, mu sa hadafi. Ana ganewa ko? Kuma a cikin, hatta cikin 'yan siyasan mu, wallahi muna da mutanen kirki da yawa. A wannan gaba zan yaba wa Sanata Ibrahim Lamido, sanata ne a jihar Sokoto. Ayyukan addini da yake, muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka Sanata Ibrahim Lamido yana cikin 'yan siyasar da ana da ire-irensu da yawa, tun daga mutuncin malamai da yake ƙoƙarin tsarewa gwargwado, da mutuncin addini da al'ummarsa. To yana mai tabbatar ma, ban ce shi kaɗai ba ne, na yi misali ne da shi, akwai ire-irensu da yawa. Muna masa addu'a ta musamman, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara rayuwarsa albarka. Muna kira ga 'yan siyasanmu da 'yan bokonmu da kowane gefe, kowa ya zo a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a kai addinin nan tudun na tsira. Idan an yi wannan tsarin, ni ma zan yi ƙoƙari in ga shiga. Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.